Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar muku da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 28 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta miladiya 2024 da ta yi daidai da ranar 16 ga watan Rajab. A halin yanzu muna cikin daren Litinin 17 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Labaran da za mu somawa da wannan sanarwa ta musamman daga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta CNSP, sanarwa da ke bayanin fitar ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso daga cikin ƙungiyar CEDEAO, kamar yadda za ku ji ta bakin Colonel Major Abdurrahman Amadu. Sanarwar haɗin gwiwa daga ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar dangance da kyaukyawar niyyarsu ta ƙarfafa haɗin kansu da kuma tabbatar da cikakkiyar hulɗa cikin mutunci tsakaninsu da sauran ƙasashen yankin nahiyar Afirka, duba da dangantaka da zumunci da ɗiyauci da maƙwabtaka da tarihi da taimakekeniya da kuma ayyukan ci gaban al'ummominsu. Shi yasa shugabannin ƙasashen nan guda uku da suka haɗa da General Abubakar Sangule Lamizana na ƙasar Haute Volta, cewa da Burkina Faso a yanzu, da General Musa Traore na ƙasar Mali, da General Seyni Kountché na ƙasar Niger, tare da takwarorinsu su 12, suka ƙirƙiro da ƙungiyar CEDEAO a ranar 28 ga watan Mayu na shekara ta 1975 a birnin Lagos na ƙasar tarayyar Najeriya. Yau bayan shekaru 49, masu girma da daraja, al'ummomin ƙasashen Burkina Faso da Mali da Niger na cikin takaici da kuttun ganin irin yadda CEDEAO ta ɓace ɓat daga hanyar da uwayenta waɗanda suka ƙirƙiro da ita suka azata. CEDEAO yau ta dibilbilce ga baki ɗaya, inda ta faɗa hallaka a cikin hannun Faransa, wacce yau take juya ta ta yadda take so. Kamar yadda kowa ya sani ne kuma kowa ya gani ya tabbata cewa yau CEDEAO ta ci amanar alƙawullan da aka kafa ta a kansu, ta yi biris da duk illahirin bukatun al'ummomin Afirka. Kai, a ƙarshen lalacewa ma, yau CEDEAO ta zamo barazana, bala'i, fitina da azaba ga duk illahirin mutanen Afirka ga baki ɗaya, hasali ma mutanen da ke rayuwa a yankin ƙasashen Sahel. A ƙaramin misali, ita dai wannan ƙungiya ta CEDEAO bata taɓuka komai ba na taimako ko agaji ko tallafi ga waɗannan ƙasashe guda uku dangance da ta'addancin da suke fama da shi yau shekara da shekaru, da matsaloli na rashin tsaro da na tashe-tashen hankula. Kai, ƙarawa da ƙarauma, yayin da waɗannan ƙasashe suka yunƙura domin ceton kansu da kansu, to lokacin nan ne ma CEDEAO ta ƙara tambaɗewa ga baki ɗaya, ta shiririce, inda ta fito ƙarara ta ce har abada ba za ta lamunta ba waɗannan ƙasashe su ceci kansu da kansu. Dangance da haka ne ta ƙirƙiro da ƙudurori da dokoki da dai dukkanin matakan da take iya ɗauka ta ɗauka domin ƙaƙaba ma waɗannan ƙasashe takunkuma iri-iri na fitar hankali, na rashin tausayi, na rashin sanin ya kamata, domin cilasta su wai su dawo a ƙarƙashin ƙangi na Turawan mulkin mallaka. Ba tare da ita CEDEAO ɗin ta yi la'akari da cewa ta saba ma dokokinta ba, ta saba ma ƙa'idodin da aka girka ta a kansu ba, ta saba ma sharuɗan gudanar da ayyukanta ma sam. CEDEAO ta manta kwata-kwata da halin da al'ummomin yankin Sahel suke ciki na kisan gilla da hare-haren da 'yan ta'adda ke kai musu sahiya da marece yau shekara da shekaru. Amma kawai wai CEDEAO ita ta biye ma Turawan mulkin mallaka na yammacin duniya domin a ci gaba da gallaza ma waɗannan bayin Allah da ke rayuwa a cikin wannan yanki na Sahel. To a yau, dangance da duk wannan ne shugabannin ƙasashen yankin Sahel na AES, cewa da Kaftan Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, da Kanal Assimi Goïta na ƙasar Mali, da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani na ƙasar Nijar, suka ce abin ya isa haka. Suka tashi tsaye-tsayin daka, suka ce za su daƙile wannan mummunan tabi'a ta CEDEAO. Dangance da haka suka yanke shawarar hita kwata-kwata daga cikin wannan mabaƙeciyar ƙungiya ta CEDEAO, ƙungiyar 'yan baƙa anniya, ƙungiyar 'yan baƙin ciki, ƙungiyar marasa hankali waɗanda ba su san inda duniya ta yi ba a halin da ake ciki yanzu. Daga yau ba mu ba ita. Daga yau an raba gari tsakaninmu da CEDEAO. Kuma wannan doka, wannan ƙuduri, wannan niyya da waɗannan ƙasashe suka ɗauka Take yanke ne za ta soma aiki ba tare da wani jinkiri ko wa'adi ba. Ƙasashen yankin Sahel na IOS, Burkina Faso, Mali da Niger sun soke CEDEAO kwata-kwata daga cikin al'amuransu na rayuwar yau da kullum domin cika gurin al'ummominsu da kuma shafe musu hawayensu. Da jin wannan sanarwa, al'umma babban birnin Yamai kwansu da kwarkwata suka yi cincirindo inda suka hito a babban fili na Place de la Concertation, ko in ce hili na tuntuɓar juna da ke nan harabar Majalisar Dokokin Ƙasar Nijar a nan babban birnin Yamai. A waɗansu wato magangamar hanyoyi na shatale-tale, musamman a can hilin Eskadiri, hilin daga, a can ma waɗansu jama'a da dama sun taru a can domin nuna farin cikinsu da kuma murna. Mun zagaya a waɗannan wurare don jin ra'ayin 'yan ƙasa dangance da wannan yunkuri da ƙasashenmu suka yi na fita daga cikin CEDEAO.
Sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Muna matuƙar farin ciki da Allah mai kowa mai komi ya gwada muna wagga babban rana. Abun da ya faɗo muna kai tsaye, amma duk da haka kaga ga taron jama'a nan ya hoto. Da a ce abin an gaya muna rana kaza ne za a hita, da mutanen da za su hitowa sun yi ƙarhin waɗanga. Domin ƙungiya ta CEDEAO sun ɗauki wani ɓangare wanda ba sashen aikinsu ba. Yau ina ganin in ban yi kuskuren lissahi ba, muna da shekara 51 da kawo ƙungiyar CEDEAO. Amma a matsayina na ɗan Nijar, ba mu ga wani abu ba wanda CEDEAO ta muna na matsayinta na haɗakar ƙungiya. Amma a yau kwatsam, saboda ɗai ta ga Nijar ta haɓaka za ta ci gaba, sun ka zo sun ka ɗauki wani abu wanda ake ce ma takunkumi, sun ka kabga muna na zalunci da danniya da baƙin ciki da hasada. To, a matsayina na ɗan Nijar, waɗanda ba su kama muna ba sama da shekara 51, don mun yi ta tare da su, sai in ce mun yi farin ciki da wannan. Sai mu ce alhamdulillahi, mun ji daɗin wanga abu wanda an kai, domin an ma makara da jimawa addare a ce an yi ta cikin ƙungiyar CEDEAO. Waɗanda ba su da jirgi, ƙasa 12 waɗanda aka game, mun zauna muna jiran su su zo, sun ce jirgin su ya ɓace. Waɗanda ba su da jirgi muna zama tare da su. Ana kawo ƙungiya sama da shekara 49 a ce ba ta da jirgi wanda ta kai zakuwa zaman sulhu. Tunda ba su son sulhu, abinda mun kai, waɗanda ko in ce abinda shugabanninmu sun kai shine mahi alheri ga dukkanin wani ɗan Nijar wanda ya san abin da yake yi. Sai dai mu musu fatan alheri, Allah ya kama muna, kuma Allah ya gwada muna iyo muwa ma haka mun hita daga cikinta.
Yau muna cikin babban farin ciki. Farin ciki shine wanda yau wanda Allah ya gwada muna wannan abu. Mun jima muna neman tun yaushe shugabanninmu, amma su shugabanni ne masu nazari, suna nan dama suna nazari, amma sai yau Allah ya kawo wannan rana. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Abu ne da ya zo daga Allah, kuma mu karɓa da hannu biyu. Allah ne ya yi shi, ba wani ba. To kuma muna roƙo ga wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala kuma ya ƙara kama muna wannan gwagwarmaya da muka ɗauko. Duk wani wanda ke neman ya kawo ya cuta ma waɗannan ƙasashe uku na IOS, muna roƙo wajen Ubangiji Allah ya tona mishi asiri, ya hidda shi ga hili. Duk wani wanda bai son mu ci gaba, da na waje da na cikin gida, Allah ya tona mishi asiri, ya hidda shi ga hili, kowa ya gane shi. Muna fata wajen Allah Subhanahu wata'ala ya kama muna mu ci gaba da wannan gwagwarmaya da muke yi, kuma kan mu tsaya. Gwagwarmaya yanzu mun ka fara. Yanzu na bayan sai da mun kare da CEDEAO, gwagwarmaya yanzu mun ka fara. Mun kare da CEDEAO, akwai sauran ƙasashe. Su Faransa na nan, su Amurka na nan, da sunan munafukan waɗanda suna ciki ba a sanin su, suna nan cikin macizan ƙaiƙaina, suna nan ba a sanin su, amma muna fatan Allah ya tona musu asiri su hito ga hili.
Gaskiya mu wanga labari ne wanda ba da mun ka same shi mun yi farin ciki. Paske wanga abu mu tun baya mun ka so a yi shi. Tun da ai kowa jiya da 'yan ƙasa sun tambaya da Nijar ta hidda kanta cikin CEDEAO. Tun da mun gane da tahiya gar CEDEAO ta kai, tahiya ta zalunci ta, tahiya ta cuta 'yan ƙasa ta, tahiya ta halaka 'yan ƙasa ta, tahiya ta kashe mutane ta. Kenan yau da ƙasashen ga namu sun ka ɗauki kanunsu, sun ka hidda su da cikin CEDEAO, gaskiya sai mu ɗauka da shugabannin ga namu kamar wani yauni ne sun ka shidda ma 'yan ƙasa. Tun da ka ga dai tun le 26 zuwa yau, babu irin bala'in da CEDEAO bata nema a zo. Sun zo ma har lokacin da sun ka so a ɗauki yaƙi don a zaka a kashe duka 'yan Nijar a aza wani bisa yawo. Kenan wannan yana gwada mun da CEDEAO hankalin su gurbataccen hankali gare su, ba mutane ne wa'yan kaso 'yan ƙasa ba. Kenan yau da mun ka raba kayan mu da su, gaskiya alhamdulillah, gaskiya muna yi mu kuma shugabannin mu godiya. Kuma yau abin da muka fata ga duka 'yan ƙasa, shugabannin AES, Mu tsaya mu kama junan mu yi uwa guda uba guda. Kun mu gane da wagga tahiya da muka yi, tahiya ta muka ta zancen ƙasa labusan nino. Kenan duk daga 'yan ƙasan ga uku muna son mu mai da uwaye, mu mai da kanun uwa guda uba guda. In wani hatsari ko wani abu ya shiga je mu, mu yahe mu juna. Tunda yau tahiya ta take ta mutum guda ta muka. Kenan mu tsaya mu sa AES ɗin nan za mu gaba, mu so ƙasar ga, mu so abin da ya kamata mu kama don ƙasa ta tashi.
Sunana Hajiya Maryam Sise, ina tare da AES. Tun da dai ni mélange ce, uwata Malienne ke, babana Nigérien. Kenan AES ne ni har ga wuya. Yanzu mun ji daɗi da waɗanga ƙasashe sun ka zo suka gamu. Tun da farin farko, duk groupe kin da nike ciki sai da na faɗa musu, ɗiyaukin mu ba ya hita sai in mun hita cikin CEDEAO, mun hita cikin Union Monétaire. Yanzu abu guda muke roko ga AES, su hidda mana ponyen mu. Kuɗi, l'argent shine mutumci. In kuɗin mu ya hita, ɗiyaucin mu ya hita. Vive le Niger! Vive le Burkina Faso! Vive le Mali! Vive les citoyens africains!
Alhamdulillah, yau rana ta zama muna kamar ranar sallah. Mun gode ma Allah, mun gode ma ma'aikin Allah. Kuma wanga abu da sun kai mu ya mahi muna daɗi. Kuma mun ce Allah, mun ce sojawa. Allah shi riƙa musu, Allah shi riƙa musu, Allah shi riƙa musu.
Sai Mai Zumbu Muhammad, ni ce deuxième vice-présidente ta MNSP Inci. Yau wagga rana da muka gani, rana ce wadda yalla 'yan an ba mu aljanna ɗaya ce za ta yi muna wagga rana murna. Tunda 'yan ƙasa ne mun ka taso da fifi da fifi, wata 6 muna wahala, muna an yi muna sanction, an yi komi, Allah bai amsa ba. Sai une preuve wanda ga sa mu 'yan Niger mu san mu musulmi ne kuma Allah na son mu. Dan in ba Allah daga son mu ba, da yanzu CEDEAO ta gama da mu. Yau ga mu mun ka gama da ita. Au lieu CEDEAO ta zo ta gama mu da mu, ta kawo mu yaƙi da muna ka Allah da a can dabara suna cewa a kama ƙasar ga yaƙi. Allah bai amsa ba. Kuma Allah ya hi su, kuma ya hi su, yana tare da mu. Mun yi imani da Allah kuma Allah ya kama muna. Wallahi rana ce ta murna yau. Duk ɗan Nijar mai jin ciwon Nijar yau sai ya kwana farin ciki. Fiye da wanda ba a zato ne, farin cikin ma ba a iya gwada shi. Aljanna, shiga aljanna ɗaya ne ya hi muna wanga farin ciki. Idan haka muna goyon bayan soja 100%, ko ruwa ko iska muna nan tare da su. Kuma AES, Allah Ubangiji ya sa haɗin kan ga na AES ya ƙara ci gaba, ya ƙara ƙarhi, kuma Allah ya kare mu. Allah ya ƙara kare mu. Allah ya ƙara sa mala'ikun tsaro su ƙara tsare mu. Duk sharrin da CEDEAO za su ɗaukowa da mutanenta, Allah ya maida musu kansu. Allah ya maida ma kura aniyarta duk abin da za su yi.
Mu farin cikinmu ne, farin ciki ne a gare mu. Farin ciki ne saboda wannan ƙungiya ta kwatanta tun da matsalar Mali ta fara, ta zo ga Burkina, har ta kawo ga Niger. Mun tabbata mun yi nazari a kan takunkumin da aka aza mu. Mun tabbata wannan ƙungiya yau magabatan da suke gabanta ba magabata ba ne masu adalci wanda suke tausayin talakawa. Kuna tune duka takunkumin da aka sama Mali aka kawo ga Burkina, kuma har a gare mu takunkumi da ba a taɓa gani ba, kuma wanda ya taka dokar ƙungiyar ma ta ita CEDEAO wadda ba ta ba da izinin a yi haka ba. To muka gane cewa ke lalle wannan ƙungiya ta CEDEAO, in muna son lahiyarmu, mazamnan Niger da Burkina da Mali, ya kamata mu huta da ita, mu huta daga ita, don saboda mu ma mu ci gaba. Akan cewa ne muka ce mun amince game da wannan yunƙuri da wannan président guda uku suka ɗauka cewa sun huta daga CEDEAO. Kuma mun san, mun tabbata alheri ne a gare mu. Yanzu ta rage gare mu, mu sake sabon zama, mu shirya tsakaninmu, mu san wani irin hulɗa za mu kawo dangance da wannan ƙungiya ta ƙasashe guda uku, saboda mu ma a san muna iya yunƙuri, muna iya taimaka al'ummanmu, ba tilas ba sai da wa'annan magabata wanda suke ma Faransa aiki, wanda suke ma Amurka aiki. Kenan su ba kishin su ba kishin Afirka ba ne, ba kishin CEDEAO ba ne, a'a, kishin nasaru ne da suke tura su, su takura mu don su samu su karya mu, su talauta mu, su kawo mu hatsari a cikin ƙasa don su samu su zo su yi amfani da arzikinmu.
To kenan mu alhamdulillahi rabbil alamina, sai mu ma Allah godiya. Allah yana tare da bawan shi, bayin shi, al'umman Sahel ta yankin Burkina da Mali da Niger, kuma muna amanna da wannan decision kin da aka ɗauka.
Daga nasu ɓangare, al'ummar yankin karkarar Junju su kuma, domin kawo goyon bayansu ga wannan yunkuri na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kuɗaɗe ne suka tattara domin zubawa a cikin gidauniyar nan da aka girka ta ceton ƙasa mai suna FSSP. Sun turo waɗannan kuɗaɗen nasu ne daga hannun wato préfet na gundumar ta Junju, wanda zai isar da wannan saƙo nasu zuwa ga magabata, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokan aikinmu daga Doso.
Al'ummar yankin na Junju sun haɗa kuɗi fiye da miliyan 5 na sefa, wanda cikinsu akwai jika 300 da kuma uwaye na mangoro irin shibka greffe, wanda al'umma na yankin Kutumbu sun ka haɗa, sun ka ba da dukkanin wannan kyautar ta fiye da miliyan 5 da ma uwayen itace, sun miƙa ta ne zuwa ga gidauniya ta ƙasa. Lalle shugaba na kwamitin na gidauniyar ƙasa rehe na gunduma ta Junju, Adamu Alhaji Bawa da ake kira da Ado, ya miƙa wannan kyauta hannun magajin bariki ita Junju, Garba Nufu.
Wagga rana ita ce da adda mahimmanci danganta da tun lokacin da mun ka kafa wannan kwamiti na kawo gudunmuwan wannan commune, wannan canton ga wannan gidauniya ta ƙasa da an ka kafa domin a kawo goyon baya ga majalisar mu ta sozawa CNSP. Muna yi musu godiya. Kamar yadda kun ka gani, yau mun karɓi kuɗi miliyan 5 da jika 271 da rabi, mun ka sa ga hannun préfet na gundumarmu na Junju. Bayan wannan, kuna gani a gabanmu wannan itacen mangoro greffé masu mahimmanci zuwa ga tattalin arziki da tattalin noma cikin ƙasarmu ta Niger. Mun samu gari cikin wannan commune tamu da sun ka ƙure cikin wannan aiki na noman rani da tattalin itace, shine garin Kutumbu. Sun ka kawo muna wannan itace guda 1000. Gudunmuwa ce, bancin kuɗin da sun ka sa, gudunmuwa ce sun ka kawo ga CNSP domin gwagwarmayar da ake gayi dare da rana zuwa abinci ya wadata cikin Nijar. Sun kawo tasu gudunmuwa kenan. Muna yi ma kowa da kowa godiya, jama'a duka wanda ya sa hannun shi. Kun ga kuma bancin du'a'u da sabkar Kur'ani da ake yi, muna jinjina ma malamanmu dare da rana. Mun ce kowane lokaci idan an yi sallah a yi ma Nijar addu'a. Allah ya saka da alheri. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Allah ya taimaki magabatanmu. Duk wanda ya nuhi ƙasar Nijar da wani sheri, sheri na ya koma mishi.
Abinda dalilin kafa wannan kwamiti namu, da suna na Isiya Isuhu mai garin Junju. Mun kafa wannan kwamiti domin tahiyar da kama ma CNSP, kama mata goyon baya, a san lalle 100% muna tare da ita. Alhamdulillah, sai mu wa Allah godiya, mu jama'a godiya kuma. Abinda an ka nema ga jama'a, Allah ya taimaka kuma an samu, sai mu jama'a godiya. Allah ya saka musu da alheri.
Bayan karɓar wannan kyaututtuka, lalle shi ma magajin barikin ta Junju, Garba Nufu, ya miƙa wannan kyautar zuwa ga kantoma na gunduma ta Junju, Kapitan Hamma Sukunde, wanda shi ma ya tabbatar da zai isar da wannan kyauta hannuwan da sun ka dace.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar muna da kwanciyar hankali, zaman lafiya, arziki da wadata. Wannan yunkuri da ƙasashen mu suke yi na AES domin tabbatar da cikakken 'yancin su, Allah maɗaukin sarki ya shige musu gaba kuma ya sa mu ci nasara a kai, ya tabbatar mana da alkhairin sa baki ɗaya. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za ku tarbi Zulha Gambo don jin waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya a nan nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum.